ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To kafin mu shiga karatu, waɗanda suke bibiyar mu musamman a dandalin sada zumunta sun yi kukan cewa kasancewar ana karatu sura guda a masallacin maza da masallacin mata, wannan yana kawo musu rudani. Wani lokacin sai su ji an yi karatu gaba, kuma sai su ji an dawo baya. Amma da yake ba sa tare da mu a nan, kuma yawanci ba su maganin hotunan mata, don ba fiye ɗaukan hotunan mata ba, ba su iya bambancewa wannan karatun maza ne, wannan karatun mata. Don haka za a dinga bayani cewa wannan karatu na mata ne, in kuma an je can za a yi bayani cewa wannan karatu na maza ne, saboda a bambance. Saboda haka wannan insha Allah ta'ala karatu ne na masallacin mata. Za mu ci gaba inda muka tashi aya, ko kuma inda za mu tashi aya ta 67, suratul Baqara. Bismillah, injiniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
To har yanzu muna cikin bayanin wato tarihin al'ummar Banu Isra'ila da kuma irin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi ga magabatansu, iyayensu da kakanninsu, mabiya annabawan farko, musamman da wanda suka yi zamani da Annabi Musa alaihi salam, da kuma irin taurin kansu da kuma butulcewa ni'imar Allah wanda suka yi, wanda dunna ake zanawa domin jikokinsu wanda suka rayu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa yau su fahimci ni'imomin da Allah ya musu, ko za su gode wa waɗannan ni'imomi. Allah maɗaukaki ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata lokacin da Musa ya ce da mutanensa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah yana umarninku da ku yanka wata saniya. Wato annabinsu ya gaya musu wannan a lokacin da aka yi kisan kai a cikinsu, amma ba a san wane ne ya yi kisa ba. Saboda haka sai suka tambayi annan Musa ya roƙa musu Allah, Allah ya bayyana wanda ya kisa ɗin nan domin a daina zargin wani, sa'annan kuma a tsaye da hukunci akan mai laifi. To sai annan Musa ya roƙi Allah subhanahu wataala. To sai Allah ya umarce su da cewa su yanka wata saniya. Ta wannan hanya ne Allah yake nufin ya nuna musu waye wannan kisan kai. Inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Musa ya ce da mutanansa, Allah yana umarnin ku ku yanka wata saniya, ai wahidatan min al-baqar, wato ɗaya daga cikin ainihin wato shanu. Wal muradu baqaratun mubhama. Kun ga abin da ake nufi a nan, kowace irin saniya, ba ce musu saniya mai kama kaza mai kama kaza ba, kurin cewa kai ku yanka saniya. Saboda haka inda sun kama kowace irin saniya sun yanka, da shikenan wannan ya biya musu buƙata. To amma saboda halin Yahudawa sai suka kama ta'annuti, sai suka riƙa tambaya wace irin saniya, menene launinta, babba ke nufi ko karama, wacce ta taba haihuwa ko budurwa, da dai irin waɗannan tambayoyi, wanda wannan sai ya jawo suka ainihin tsananta wa kansu, sai Allah maɗaukaki ya tsananta musu. Fakanu yakhrujuna min al-uhdati bi dhabhi ayyati baqaratin kama fil hadith. Wato ya ce Idan da sun yanka kowace irin saniya, to da sun amsa wannan umarni da Allah ya musu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda At-Tabarani ya rawaito cewa inda sun yanka kowace saniya da shi kenan ba matsala, amma yanzu tunda suka yi tambaya, to wannan tambaya ta jawo musu tsanani. Yace lakin tarattaba ala ta'annutihim nasful hukm al-awwal bi Thani wa Thani bi thalith. Amma ta'annuti da suka yi tambaya wanda ga alama akwai izgili a cikin wannan tambaya, to sai ya jawo aka shafe wancan hukunci da yake cewa kowace saniya, sai aka maye shi da wani hukunci wanda yake nuna cewa a'a, saniyar sai mai kama kaza, sai mai kama kaza, sai mai kama kaza. Wa dhikrul qissati litanbihi auladihim, ya ce ambatan wannan kissa a nan domin faɗakar da 'ya'yan Yahudawa ne da jikokinsu, Allah yattabi'u dariqa abaihim, kasu bi hanyar iyayensu, wato ta ta'annuti, fi ma yashaddidu ala anfusihim al-hukma, su je su jawo wa kansu abin da zai tsananta musu hukunci. Qalu, a lokacin da Musa ya ce musu Allah yana umarnin ku ku yanka wata saniya, qalu, sai suka ce atattakhiduna huzwa, shin kana yin izgili ne gare mu? Haisu jijibuna bi misli zalika, ya zaka ba mu irin wannan amsa? Qala, sai ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, sai ya ce ina neman tsari da Allah in zama daga cikin jahilai masu yin istihza'i. Qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Sai suka ce da annan Musa, to ka roƙa mana Ubangijinka ya gaya mana wace ce wannan saniya da ake nufi. Ai ma sinnuha, ma'ana menene shekarunta? Ana nufin saniya wacce ta ƙosa ainin, ko wacce ta tsufa, ko kuma wacce take budurwa. Ƙala, sai Musa ya ce innahu yaqulu, Allah maɗaukaki yana cewa innaha baqaratul la faridun, saniyar da ake so ku yanka saniya ce wacce ba tsohuwa ce ƙwarai ba, yadda ta kai ga matsayin da ba ta haihuwa, wala bikirun, ba kuma budurwa ce karama ba wacce ba ta fara haihuwa ba, awanun baina zalika, saniyar da ake so ku yanka tsaka tsakiya ce tsakanin waɗannan biyu, ba tsohuwa can ba, ba kuma yarinya can ba. Faf'alu ma tumaruna, dan haka ku tafi ku aikata abin da ake umarnin ku, ku nemo irin wannan saniya ku yanka ta. Qalu lana rabbaka, har yau dai sai suka ce ka roƙa mana Ubangijinka. To kun ga nan ma inda sun tsaya haka da ya isa, da sai su je su nemi saniya wacce take tsaka tsakiya su yanka ta, shikenan. Amma sai suka ƙara cewa ka roƙa mana Ubangijinka yubayyin lana ma launuha, ya bayyana mana menene launin saniyar da ake buƙata mu yanka. A baya inda sun yanka fara ko baka ko wace iri ya isa, amma safara'u, to sai aka zaba musu launi mai wuyar samu, launin fatsi, launi mai wuyar samu a cikin shanu. Sai ce Allah yana cewa saniyar da ake buƙata ku yanka saniya ce wacce take mai fatsi, faqi'ul launuha, kuma fatsin nata ma mai tsananin fatsi. Ban san ko an san ma'anar launi fatsi ba, don wannan kalmar ba amfani da ita yawanci sosai. Shi launi fatsi kamar rawaya ne, kamar blue, amma sorry, kamar yellow amma ba yellow ba, kamar rawaya ne. Yana da wani suna a Hausa ne?
Sai dai Turanci, yellowish ko?
Yellowish. Ya yi wannan ba shi ba Turanci ne. Wato yellow ne amma mai duhu, wato yellow ne kuma ya yi kama da irin launin da ake cewa ruwan goro da Hausa, wanda Tura suke cewa orange. Wato ni na ga hoton saniya mai irin wannan launi, ban taba ganin ta fili ba, amma wata rana ina cikin dube-dube a abin nan a social media, sai na ga saniya mai fatsi, na tsaya ina mamaki. Wato babu shakka tana da wuyar samu. Mutum yana rayuwa rayuwarsa gaba ɗaya ya gama bai taɓa gamuwa da saniya mai wannan launin ba. To amma me yasa aka ɗora musu wannan nauyi? Su suka ɗora kansu. Saboda me? Saboda tambaya da suke yi, wacce take a cikin tambaya ɗin akwai istihza'i a ciki, wato akwai ta'annuti. Tasurrun nazirina, Ubangiji ya ce ana buƙatar saniya mai launi fatsi kuma mai tsananin fatsantaka ɗin, wacce take tana faranta ran masu kallanta saboda kyawunta. To har yau dai ba su tsaya ba, sai suka daɗa cewa qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال فذبحوها وما كانوا يفعلون.
Suka ce, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Ya Musa, ka roƙa mana ubangijin ka ya bayyana mana wai meye ɗabi'ar wannan saniyar wacce ake so mu yanka. Asa'imatun am amila, shin saniya ce mai yawo tana kiwo kawai, ko ku saniya ce wacce take aiki ana amfani da ita a gona? Saniyar noma ce da huɗa, ko ku saniya ce wacce kiwo kawai take yi? Suka ce innal baqara tashabaha alaina, shanun sun yi mana kama da juna, ba mu iya bambancewa, ƙara mana bayani. Wa inna insha Allahu lamutadun, kuma mu in Allah ya yarda masu shirya ne zuwa ga saniyar da ake buƙata. To ya zo a cikin hadisi, laulam yastafnu, idan ba dan sun ce insha Allahu ba, lama buyyinat lahum akhir al-abad, da ba bayyana musu irin ta ba har abada, da sai dai su ta tambaya ana ba su ansa. Kun san kuma ba su iya kure Allah ba, sai dai su kure kansu, ko ba ka ba? To amma Allah ya taimake su ya shiryar da su zuwa ga istithna'i, sai suka ce wa inna insha Allahu lamutaduna, in Allah ya so za mu shirya zuwa ga ainihin saniyar da ake buƙata. Qala innahu yaqulu, annan Musa ce shi Ubangiji yana cewa innaha baqaratul la dhalulun, ita saniyar da ake buƙata ku yanka saniya ce wacce take ba a bar horewa ba da aiki, ba horarriyar saniya ce da aiki ba. Fahiya la tufiru al-arda, don haka ita ba ta juya ƙasa, wato ba ta noma, ba ta huɗa. Wala tasqil harsa, kuma ba a amfani da ita wajen shayar da shuka. Musallamatun min al'uyub, ita saniya ce wacce take lafiyayya, ba ta da wani aibu, ba ta da ido ɗaya, ba ta da gurgunta, ba ta da yankakken kunne, ba ta da yankakkiyar jela, lafiyayyar saniya ake buƙata. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai suka ce to yanzu ka ba da gaskiya. Kun ji su suka san gaskiya. Ba kwa mamakin wannan magana tasu? Wai al'ana ji'ta bil haqq, suka ce yanzu ne kafa da gaskiya. Fa dhabahuha, sai suka yanka ta, wato suka tafi suka yi ta nema, suka yi ta nema, suka yi ta nema, sai da suka wahala suka same ta. To da yake kuma ba a samu irin ta da yawa, wataƙila kuma mai ita ya ji ƙanshin ana neman ta ne, saboda haka shi ma sai ya rufe ido ya tsada. Yana da laifi? Ba da laifi, kayansa ne. Sai ya tsada. Kun san nawa ya sayan musu? Cewa ni zan sayan muku da ita, amma kuɗinta shine in an yanka ta to a cika fatarta da zinare, shine farashinta. In kuna so ku kama ku yanka. Shi yasa Ubangiji ya ce fa zabahuha, sai suka yanka ta, wa ma kadu yaf'aluna, amma ba su kusan su aikata hakan ba, wato da kyar suka yanka ta saboda wahalar neman ta da kuma tsadar kuɗinta.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
To kun gana akwai darasi ga musulmi ko ba ka ba, cewa addinin Allah sauƙi gare shi, kuma har abada kada mutum ya tsananta wa kansa, kuma kada ya tsananta wa waninsa. Amma idan mutum ya tsananta wa kansa sai Allah ya tsananta mar. In mutum ya tsananta wa wani sai ya sa wani cikin tsanani kuma shi ya ɗau zunubi. Don haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa law dhabahu ayya baqaratin kanat la ajza'atuhum. Inda sun yanka kowace irin saniya, ba wani zancen tsohuwa ce ko yarinya, ba wani zancen launin ta, ba wani zancen tana aiki ko ba ta, su ka kuran an ce ku yanka wata saniya, inda sun lalubi kowace suka samu, manzo Allah ya ce da ta isa musu. Walakin shaddadu ala anfusihim, amma sun tsananta wa kansu, fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Wannan hadisi at-Tabari ya fitar da shi da isnadi mai kyau. Allah maɗaukaki ya ce wa idh qultum wa idh qultum wa idh qataltum nafsan, kuma ka tuna lokacin da ku tuna lokacin da kuka kashe kai, faddaratun fiha. To wannan shine farkon kissa, wato an kawo farkon kissa a ƙarshen ta saboda wata gwaninta ta Alqur'ani.
Domin ƙarshen, wato ƙarshen nata shine yake da bayani, sai aka gabatar da shi. Farkon nata sai aka kawo shi daga ƙarshe. Allah maɗaukaki ya ce, ku tuna lokacin da kuka kashe kai, faddara'tum fiha, kuka yi jefefeniya dangane da kashe tan, wannan ya jefa, wannan ya ce, a ba ni ba ne, wane ne, wannan ya ce, a ba ni ba ne, wane ne. Faddara'tum fiha, kuka yi jefefeniya ainihin wato dangane da ita. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah zai fitar da, wato zai bayyana abin da kuke ɓoyewa na haƙiƙanin wanda ya wannan aiki. Fa qulna idribuhu bi ba'dihha, Ubangiji ya ce sai muka ce ku doki shi wanda aka kashe din, wato gawar a doke ta da wani sashe na wannan saniya. Wato dama lokacin da ake neman wannan saniya da sanda ake wannan tambayoyi da har bayan an samu ta, wanda aka kashe yana nan ba binne shi ba. Ko kuma wasu malamai suka ce a an binne shi saboda neman saniya ya ɗau dogon lokaci, amma da Ubangiji ya ce a doke shi da wani sashe nata, zuwa aka yi aka tono shi sannan aka doke shi. Ubangiji ya ce faƙul nadribuhu bi ba'dihha, ku doke shi da sashenta, ai idribul qatila bi juz'in minha, wato ma'ana ku daki wanda aka kashe din da wani yanki na jikin wannan saniyar. Fadriba bi lisaniha, sai wasu malamai suka ce to sai aka yanko harshenta, sai aka doki gawar da harshenta. Aw ajibi dhanbiha, wasu kuma malamai suka ce a da ainihin farkon jelarta, wato farkon jelarta inda jelarta ta haɗu da bayanta, nan ne aka yanka aka doki wannan gawa da ita. Fahayya, sai wannan gawa ta rayu, Allah ya raya ta da ikonsa da ƙudurarsa. Wa ƙala, sa'an nan mutumin ya ce bayan ya rayu, qatalani fulanun wa fulanun, ya ce wane da wane ne suka kashe ni. Ya ambaci mutane biyu wanda ‘yan uwansa ne, ‘yan baffansa ne, ya ce su ne suka kashe shi. Wa mata, bayan nan kuma sai ya koma ya mutu. Fa hurima almirasa, don haka waɗannan mutane biyu da ya ambata sai aka haramta musu gado. Wa qutila, kuma aka kashe su da kisasi akan kisansa. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, kadhalikal ihya'u, kamar yadda muka raya wancan, yuhyillahu al-mauta, haka nan Allah madaukake yake raya matattu. Wa yurikum ayati, kuma yana nuna muku ayoyinsa, ay dalail qudratihi, wato dalilai wanda suke nuna ikonsa da cikar ƙarfinsa. La'allakum taqiluna, ko ku kwaye tunani akan halittun Allah, ku yi tunani akan kira da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake muku. Thumma qasat qulubukum, Ubangiji ya ce kuma bayan wannan abu sai zukatanku suka koma suka kekashe, suka yi tauri, ay salubat fi an qabulil haqq, wato zukatanku suka kekashe, suka yi tauri, suka ki karɓar gaskiya. Min ba'di zalikal mazkuri, bayan wannan abin da ya faru na labaranku, wato ga alama waccan aya ta tausasa zukatansu, amma daga baya kuma sai zukatan suka koma gidansu na jiya, sai suka ƙara yin tauri, suka ƙeƙashe, suka koma al'adarsu da ɗabi'arsu ta ƙin karɓar gaskiya. Fahiya kal hijara, Ubangiji ya ce su zukatan naku sun zama kamar duwatsu a wajen tsanani, aw ashaddu qasawa, ko ma sun fi duwatsu tsananin wato tauri da kuma bushewa. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, Ubangiji ya ce to ko a cikin duwatsun ma akwai duwatsun da wato ƙoramu suke ketowa daga cikinsu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, har yau a cikin duwatsu akwai waɗanda suke kecewa ruwa ya fito daga cikinsu. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, daga cikin duwatsu akwai wanda suke faɗowa daga sama saboda tsoron Allah. Wa qulubukum la tata'assar, amma ku zukatanku ba sa tasirantuwa. Wato an sifanta zukatan Yahudawa da duwatsu, sai Ubangiji ya nuna cewa duwatsu ma duk da taurinsu akwai wanda suke kecewa ƙoramu su fito, akwai wanda suke kecewa ruwa ya fito, akwai wanda suke faɗowa daga sama saboda tsoron Allah. Amma zukatan Yahudawa suna nan da taurinsu, ba sa ainihin wato tasirantuwa, ba sa natsuwa, duk da ayoyin Allah da suke gani ana ta nuna musu ɗaya bayan ɗaya, wannan bayan wannan. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ya ce lallai Allah ba marabkani ba ne ga barin abin da kuke aikatawa. Wa inna ma yu'akhirukum liwaqtikum, amma yana ƙyale ku ne zuwa ga lokacinku. Wal ma'ana, abin nufi, anna Allah ta'ala bil mirsad li haula'i alqasiyati qulubuhum, Allah yana madakata ga waɗannan waɗanda zukatansu suka yi tauri, yuhsi lahum a'malahum, yana nan yana kididdige musu ayyukansu, Hatta yujazihim biha fil akhirah, har ya musu sakamako da waɗannan ayyuka nasu a ranar lahira.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Abdurrahman, ina Shu'aibu? Sai dawo.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
To bayan Ubangiji Subhanahu wataala ya kira Yahudawa a cikin ayoyi daban-daban, kuma yana tausasa musu magana, yana tuna musu da ni'imomin da yawa kakanninsu domin su gode waɗannan ni'imomi. Amma duk da haka Yahudawa na zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suka ƙi ansa wannan kira, suka ƙi yin imani. To sai kuma Ubangiji ya juyo da akalar magana zuwa ga muminai, yana bayyana musu cewa Yahudawa samsam ba za su taɓa yin imani ba da abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, afa tatma'una an yu'minu lakum, shin ku muminai kuna kwaɗayin Yahudawa su yi imani gare ku, wato su shiga addinin da kuka shiga? Wa qad kana fariqun minhum, alhalin wasu daga cikinsu, wato ma'ana malamansu, sun kasance yasma'una kalam Allah, suna jin magana Allah a cikin Attaura, thumma yuharrifunahu, sa'an dan bayan nan sai su canja wannan magana din, su sauya ta da wata daban, min ba'di ma qaluhu, bayan sun fahimci abin da Allah ya ce a cikin Attaura, amma sai su canja shi su bi son zukatansu. Wa hum ya'lamuna annahum muftaruna, kuma suna yin haka da gangan, sun san cewa kira ƙarya ne suke yi. Ga abin da Allah ya ce sai su ajiye shi gefe, sai su faɗi wani abu da kansu, su ƙirƙira, su ƙaga, su faɗi, domin me? Domin bin san zuciya, domin ɓatar da mutane. Wato wannan yana nufin kada ma ku yi wani kwaɗayi, ya ku muminai, kar ku yi kwaɗayi da imanin Yahudawa. Wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, wato Yahudawa in sun gamu da muminai, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Ay arifna bi anna Muhammadan nabiyyun, sai su ce mun san Muhammad annabi ne. Da kun ga wannan ya dace daidai da abin da aka faɗi baya kaɗan ko, cewa suna sauya magana Allah. Magana Allah ya ce min ba'di ma qaluhu, bayan sun fahimce ta, sun gane abin da Allah yake nufi, sai su ajiye, sai su faɗi wani. To kaga nan suna shaida akan kansu cewa su sun san Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din, amma in sashen su ya abin nan wato ya koma zuwa ga sashe, qalu sai su ce atuhaddisunahum, yaya za ku yi magana da muminai, bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ya muku buɗi da shi, ai arrafakum fit taura, ya za ku gaya musu abin da Allah ya sanar da ku a cikin Attaura na sifar Muhammad sallallahu alaihi wasallama, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su yi husuma da ku da abin da kuka gaya musu a wajen ubangijin su ranar alkiyama. Wa yuqimu alaikumul hujjata, su tsayar muku da hujja fi tarki ittiba'ihi, da kuka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma ilmikum bi sidqihi. Wato Yahudawa idan sun gamu da muminai, wasu daga cikin su in sun gamu da muminai sai su ce mu mun san Muhammad gaskiya ne. Idan sun koma wajen ƴan uwansu, ƴan uwansu sai su aibata su, ya za ku gaya musu gaskiyar da Allah ya sanar da ku? Kuna so su yi husuma da ku ranar alkiyama, su tsaye da hujja a kanku saboda kun ƙi ku bi annabinsu. Afala taqiluna, ba ku da hankali? Awala ya'lamu.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به لهم فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce awala ya lamuna, shin wannan da suke zargin ‘yan uwansu daga cikin Yahudawa suna cewa dan me suka bayyana wa muminai gaskiya? Ya ce shin ba sani ba ne annallaha, cewa Ubangiji ya lamu ma yusirruna wa ma yulinun, yana sane da abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Wa minhum ummiyuna, Ubangiji ya ce kuma a cikin Yahudawa akwai ummiyawa, wato akwai jahilai fituk, akwai gama garin mutane, la ya'lamuna alkitaba, wanda ba su san attaura din ba, illa amaniya, sai dai ƙarairayi kawai, talaqauha min ru'asaihim, wanda suka karɓa daga malamansu da shugabanninsu. Wato fa'idar wannan shine, kun san mun ambata a baya cewa Yahudawa su ne suka fi kowa ilimi a wancan zamani, ma'ana zamanin da Alkur'ani yake sauka. Saboda haka akwai wani nau'in kwarjini da suke wa mutane cewa su su ne masu ilimi, su su ne magadan annabawa, su su ne masu attaura da sauransu. To shine Ubangiji yake tona asirin su nan, ya ce kar su burge ku, daga cikin su akwai jahilai fituk wanda suke la ya'lamuna alkitaba, ba su san attaura din ba, illa amaniya, sai karece karece waɗanda suka ji daga shugabanninsu da malamansu. Wala kadhibu laysat ilman, su ko karece karece ba ilmi ba ne, bal hiya jahlun murakkab, amma jahili ne wanda yake jahilci ne wanda yake hawa biyu. Wato jahilci hawa biyu shine jahilin jahilin da bai san shi jahili ba ne, shine jahilci hawa biyu, shine kuma jahilci mafi sharri. Wato akwai jahilci mai sauƙi falan ɗaya, akwai jahilci mai sarƙaƙƙiya, shine jahilci falan biyu ko kuma hawa biyu. Shi jahili wanda kuma ya san shi jahili ne, to da zara an ilmantar da shi sai ya karɓi ilimi, saboda ma shirye yake karɓa. Amma shi ko jahili wanda bai san shi jahili ba ne, to zato yake shi malami ne. In an gaya masa ilimin da ya saba jahilcinsa sai ya ƙi wannan ilimin. Don haka Yahudawa da yawa daga cikinsu jahilai ne murakkabai, wanda wannan tarkibin kasancewar jahilcinsu ninki biyu yana taimakawa wajen ƙin karɓar gaskiya da suke yi ko da yaushe suka gamu da ita. Wa inhum illa yazunnun, su ba komai ba ne cikin abin da suke faɗi illa masu zato, wato abin da suke faɗi zato ne kawai da tsammani. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim, Ubangiji ya ce azaba mai tsanani ta tabbata ga waɗannan da suke rubuta littafi da hannayensu, ay muktalaqan min indihim, wato suna kirkiro abu su rubuta shi da hannayensu. Sun mai na haza min indillah, sa'an nan daga baya kuma bayan sun rubuta wannan kirkirarre kagagge sai su ce daga Allah yake. Liyastaru bihi thamanan qalila, domin su musanyo dan abun duniya kankane da shi. Fawailul lahum mimma kasabat aydihim, Ubangiji ya ce tsananin azaba ya tabbata gare su saboda abin da hannayensu suka rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma tsananin azaba ya tabbata gare su saboda abin da suke karɓa na rashawa da abin da suke karɓa daga hannun jahilai waɗanda suke batarwa.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu gargaɗi da wuta, wato su Yahudawa, kalu sai suka ce lan tamassana naru, ai mu wuta ba za ta taba mu ba, illa ayyaman maduda, sai na adadin wasu kwanaki kaɗan. 40 yauman, suka ce wato kwana 40 shine muddata ibadati abaihim al-ajl, shine gwargwadon kwanakin da kakanninsu suka bautawa dan maraki. Sun matazulu, suka ce sannan sai azaba din ta kauce. Ubangiji subhanahu wataala ya gargade su, ya tsorata su da wuta. Ya suka ce ai mu mun shiga wuta ma ba zama za mu yi ba.
Ɗan lokaci kankane za mu yi kwana 40 da kakanninmu suka bautawa ɗan maraƙi, shine kawai abin da za a yi mana azaba da shi, sa'an azaba ta gushe. Kullahum, Ubangiji ya ce ga gaya musu ya Muhammad, attakhaztum indallahi ahadan, shin kun karɓi alƙawari ne daga wajen Allah cewa ba zai muku azaba ba sai kwana 40 kawai? In haka ne, falan yukhlifa Allahu ahadahu, to Allah ba zai taɓa saba alƙawarinsa ba. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun? A'a, ku dai kawai kuna gaya wa Allah abin da ba ku sani ba. Dama kun san an sifanta su da jahilci ko? To jahilcin nan shi suke faɗi, abubuwan da suke kirkira wanda ya dace da san zuciyarsu shi kawai suke faɗi. Taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna faɗawa Allah abin da ba ku sani ba, kuna kirar magana ku dangana ta ga Allah subhanahu wataala. Bala, Ubangiji ya ce haka ne, man kasaba sayyi'atan, wanda duk ya aikata mummuna, ai shirkan, wato ya aikata shirka, wa hatat bihi khati'atuhu, kuma zunubansa suka kewaye da shi, wato ya tara tarin zunubai suka kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan ƴan wuta ne, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin wuta. Wallazina amanu, wanda ko suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, fa ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ƴan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikinta. Saboda haka babu zancen wani ɗan gata wanda za a yi masa azaba ta kwana kaɗan kawai komai yawan zunubinsa, kamar yadda Yahuda suke riyawa. A'a, wanda duk ya aikin wuta zai shiga wuta, zai dawwama ciki. Wanda ya aikin aljanna zai shiga aljanna ya dawwama ciki. Wannan ita ce amsa da Ubangiji subhanahu wataala mai da musu.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wadhkuru ayyuhal mu'minun, ku tuna ya ku mu'minai, idh akhadna mithaqa bani Isra'ila. Yanzu kuma magana ta kuma da mu'minai ake yi, an gama magana da banu Isra'ila, yanzu da mu'minai ake magana. Ku tuna ya ku mu'minai, idh akhadna mithaqa bani Isra'ila, lokacin da muka karɓi alƙawarin banu Isra'ila, fit taurati, a cikin at-taura, wa qulna lahum, muka ce musu, la ta'buduna illa Allah, kar ku bautawa kowa sai Allah, wa ahsinu bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata ga iyayenku kyautatawa, wa dhil qurba, haka nan ku kyautatawa makusanta, wal yatama, da kuma marayu, wal masakin, da miskinai, wa qulu lin nasi qawlan husna, kuma ku gaya mutane zance wanda yake mai kyau. Wa aqimus salata wa atu zakka, kuma ku tsaida sallah ku ba da zakka. Thumma tawallaitum, sa'an nan sai kuka juya, ainihin wato kuka ba da baya, illa qalilan minkum, sai kaɗan daga cikin ku, wa antum mu'riduna, alhalin ku kuna masu ba da baya kamar yadda iyayenku da kakanninku suka ba da baya, suka ƙi amsa kiran Allah subhanahu wataala. Shikenan ko? Eh.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم
Akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka karɓi alƙawarinku, wa qulna la tasfikuna dima'akum, muka ce kar ku zubar da jininku, turiqunaha, ku zubar da jininku, bi qatli ba'dikum ba'dan, ta hanyar sashen ku ya kashe sashi. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, kuma kada sashen ku ya fidda sashe daga cikin gidajensu, wato kar ku kori junanku daga cikin garuruwanku. Thumma qarartum, sa'annan kuka karɓi wannan alƙawari, wa antum tashhaduna, alhalin ku kuna yin shaida akan kawunanku. Wato ana nufin kakanninsu su ne ya karɓi wannan alƙawari da gare su, kuma ya kamata ya zama wannan alƙawarin yana nan a kansu su ma 'ya'ya da jikoki waɗanda suke rayuwa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma antum haula, Ubangiji ya ce sa'an nan kuma ga kunan ku waɗannan mutane, taktuluna anfusakum, kuna kashe junanku bayan ko kun karɓi wancan alƙawari na Allah cewa ba za ku kashe junanku ba. Ay yaqtulu ba'dukum ba'dan, junanku na kashe juna. Wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, kuma kuna fitar da wani sashe daga cikin ku daga cikin gidajensu. Tuzahiruna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimako a kansu, wato kuna taimakon juna bil ithmi da zunubi, wato shine sabo, wal udwani da kuma zalunci, wato ƙetare haddi. Wani ya tukum usara, idan kuma sun zo muku suna kamammu ribatattu, tufaduhum, sai ku ainihin wato ‘yantar da su ko kuma ku fansar da su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhalin fitar da su daga gidajensu haramun ne a kanku. Wato za su kori junansu, amma kuma idan aka zo da wasu daga cikinsu a matsayin ribatattu, wato sai su ainihin fanshe su. Wa tukhriju muharramun alaikum ikhrajuhum, afatu'minuna bi ba'd alkitab, yanzu za ku yi imani da sashen littafi, wa takfuruna bi ba'd, kuma ku kafirce da sashe. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum, babu wani sakamako ga wanda yake aikata irin wannan daga cikin ku, illa khizyun, face kaskanci da wulakanci, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Wa qad ukhidhu bi qatl Quraiza, ya ce to kuma wannan hukunci da Allah ya musu na kaskanci da wulakanci ya sauka a kansu, wato akan Yahuda na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace manzon Allah ya kashe su a yaƙin Banu Quraiza, sannan kuma ya kore wasu a yaƙin Banu Nadir zuwa ƙasar Sham, kuma waɗanda suka rage manzon Allah ya ɗora musu jizya. Wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab, ranar alkiyama kuma za a mai da ku zuwa ga azaba mai tsanani. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, kuma Allah ba marabkani ba ne ga barin abin da kuke aikatawa. Wato duk abin da kuke yi Allah subhanahu wataala yana sane da shi, yana jiran ku ne har sai ranar da kuka gamu da shi ya muku sakamako. Ulaika allazina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, ya ce waɗannan su ne waɗanda suka sai rayuwar lahira, rayuwar duniya suka musanta ta da suka musanya ta da rayuwar lahira. Wato suka karɓi duniya suka ba da lahira a maimakon kuɗinta, a maimakon ta. Fala yukhaffafu anhumul azab, Ubangiji ya ce ba za a sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum yunsaruna, kuma su ba za a taimake su ba, wato mana ba za a hana musu azaba din ba. Wato malam, nan za mu tsaya mu ba malam Shaibu minti 10 nan da aka ce ko? Eh, malam Shaibu, an ce za a baka minti 10 ko? Za mu tsaya nan. Akwai Malam Shaibu Ɗahiru Ɗorayi wanda ya iso jiya, za mu ba shi lokaci, ina jin ba zai rasa nasiha ɗaya biyu ba da zai wa 'yan uwa mata, kuma akwai wata tsaraba wacce yake tafi da ita. Malam Sha'ibu Ɗahiru shine aka fi sani da laƙabin Sha'irus Sunna, wato mawaƙin sunna, wanda yake duk Najeriya sunna tana da mawaƙa da dama, amma Malam Sha'ibu shine shugaban masu waƙa na sunna na Najeriya. Kuma sa'an nan kada wani ya ji kamar bakon abu an ce waƙa ta sunna. A'a, ba kowace waƙa musulunci ya hana ba. Akwai waƙa wacce musulunci ya yarda da ita, akwai waƙa wacce aka yi ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce waƙa ta jihadi, domin da Ubangiji subhanahu wataala ya zargi masu waƙa ya yi istisna'i, ya toge. Ubangiji madaukake ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum Fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai ya ce illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu. Wato Allah ya saukar da sura guda ya sa mata suratul shu'ara'i, suran mawaka. A ciki Ubangiji ya zargi mawaka wasu, sannan kuma ya togace wasu. Waɗanda ya zarga su ne wanda ya fara ambato a cikin wannan aya, washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, mawaka batattu ne suke bin su. Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka ganin su suna fadawa cikin kowane kwari, wato su faɗi magana kowace iri barkatai, ba ruwansu da gaskiya, ba ruwansu da ƙarya, ba ruwansu da daidai, ba ruwansu da abin da ba daidai ba. Ya ce wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, kuma mawaka irin waɗannan suna faɗin abin da ba sa aikatawa. Sai mawaki ya zuga wani ya je ya abu, shi ba zai yi ba. Sai Ubangiji ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani cikin mawaka ɗin nan, wa amilu salihati, suka aikata kyawawan ayyuka, wa zakarullaha kathiran, kuma suka ambaci Allah da yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu. Ashe kenan a cikin mawaka akwai wanda suka yi imani, akwai suka tsaye da sallah, sannan suka ambaci Allah da yawa, kuma suka rama zalunci. To wannan rama zalunci din shi ya kamata mu fahimta. Me ma'anar an ce akwai mawaƙa mu'minai sun rama zalunci? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mawaƙa Larabawa mushrikai suna yin waƙa su yi wa manzon Allah zambo, su yi zambo ga manya-manyan sahabbai, su yi zambo ga manyan mata na matan manzon Allah uwayen muminai da matan manyan sahabbai. To sai mawaƙa wanda sun riga sun musulunta sai suka nemi izini wajen manzan Allah cewa ya manzan Allah, waƙan nan fa makami ce, maƙiyan mushrikai suna yaƙar mu da waƙa, don haka muna so kai mana izini mu mai da martani. Sai manzan Allah ya musu izini. Har ma manzan Allah ya gaya wani babba daga cikinsu, shine Hassan bin Sabit, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ya Hassanu, ka yi wa mushrikai zambo, Ruhul Qudus, wato mala'ika Jibril yana tare da kai. Saboda haka ba kowace waƙa ce aka haramta ba. Waƙa da aka haramta da farko ita ce waƙa wacce take haɗe da kiɗe-kiɗe, to wannan haramun ce. Waƙa mai haɗe da kiɗe-kiɗe wannan haramun ce. Sa'annan waƙar da take kira zuwa haramun, imma waƙar da take kira zuwa shirka ko zuwa alfasha ko zuwa zina, ko waƙar da take maganar soyayya amma ba soyayya aure ba, to waɗannan su ne waƙoƙi wanda aka haramta. Saboda haka akwai waƙa ta sunna wacce babu kiɗa a ciki, babu shirka a ciki, babu bid'a a ciki, babu kira zuwa ga soyayyar ƙarya a ciki. Ita ce muke nufi da waƙar sunna. An yi ta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama domin a kare addini, domin a mai da martani akan waɗanda suka yi wa manzon Allah zambo. Kamar yadda wani mawaƙi daga cikin mawaƙan sahabbai yake cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhakal jaza'u fa inna abi wa walidahu wa irbi li irbi Muhammadin minhum wiqa'u atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'in fa sharrukuma li khairikuma fidau. Mun ga wannan waƙa ce ko ba waƙa ba? Wato nan wannan mawaki yana mai da martani ne ga wani mushriki wanda yawa manzon Allah zambo. Yace kayi wa manzon Allah zambo, hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu, ni kuma na mai da martani a maimakon sa. Wa inda Allahi fi zakal jaza'u, kuma na tabbata Allah zai bani lada akan wannan. Yace atahajuhu, ya zaka yi masa zambo, wa lasta lahu bi kuf'in, alhalin ka san ba daidai kake da shi ba, yafi ka yafi ubanka. To don haka ana yin waƙa domin kare sunna, domin mai da martani ga 'yan bid'a masu yi wa sunna zambo, da kuma mai da sharrin waɗanda suke yaɗa waƙe-waƙe na banza waɗanda suke ɓata zuciyar matasa, waƙe-waƙe na soyayya, soyayya da ba ta da amfani, soyayyar da Allah bai santa ba, manzo Allah bai santa ba, Allah bai yarda da ita ba, manzo Allah bai yarda da ita ba. Don haka za mu gabatar da sha'iru sunna ya ɗan ba mu baitoci ko na minti 5 ne, in kuma kun ji da daɗi ana iya ƙara muku 5. Malam bismillah. Wanne za mu bashi a cikin waɗannan? Duka biyan? To.
Tanan za su bi ko?
Sa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai ɗan koyo ne a cikin wannan fage na waƙe, musamman wajen kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma na ga yanzu ana azumi, kamar na ga galibinku sun yi yaushi, ga kuma waƙar tana buƙatar amshi, amshi kuma yana buƙatar a ɗaga baki, amma ba ɗaga baki irin na mai kiran sallah ba, domin dai saƙon dai ya je inda ya kamata a ce ya je. Sannan kuma zan ɗauki kamar guda ɗaya idan malam ya lamunce, wadda ta shafi kariya ga Ummul Mu'minin Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita, kamar yadda waɗansu suka maida cin mutuncinta da yi mata ƙazafi a matsayin addini a wajensu. To wannan kasida akan kariya ne ga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda da ita. Amshinta shine manzon Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Wannan shine amshin. Manzon Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Da haka wannan amshin a kowa ban ɗauke masa ba, illa irin su baba da kuma irin su malama, amma in ban da su sai kuma su malam naka sai a buɗe baki. Manzon Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Naka zan faɗa kamar sau biyu ko uku ku ji salon yadda ya kamata a amsa, don za ta zama baƙuwa musamman a wajen zage-zage, sai a haƙuri. Manzan Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Ɗaya. Manzan Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Biyu. To ina ganin a zage-zage kun ji dai, za ku iya maimaitawa ko? Na sun ɗauka. Manzan Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Manzan Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Anya ku suna kamar suna amsa kuwa? Ai buɗe baki za ku. Ai buɗe baki za ku. A wai ba kamar mai kiran sallah ba da malama. Manzan Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Da sunan Allah za na fara, jalla gwani sarki tabara, ya Allah ka da ɗan basira, ka sa kullum mu ne da riba. Ya Allah ka daɗo salati ga Annabi hadda a hallu baiti, haɗa da sahabu cikin salatin, ba za na shige bansa da su ba. Annabi zaɓaɓɓen jakada na Allah, mun ɗauke shi umda, mu shi ne ke ba mu oda, kaiwa za ka bi ban da shi ba. In aka ce Annabi ya ce, babu ruwanmu da wane ya ce, mai bin Annabi shi ya dace, ba mai bin san zuciya ba.
Manzon Allah san ba zai so duk mai zagin Aisha ba. Sahabban annabi wanda ya ce sun taɓe ya zambatacce, domin su ne suka dace da samun yardar jallarabba. Sahabbai su ne suka zauna da manzon Allah ɗan Amina, wasu Maka wasu ‘yan Madina, su ne wanda ila ya zaɓa. Je ka cikin Fatahi ka duba, har ayar ƙarshe ka duba, za ka ga mai Allahu Rabba ya ce da sahabbai je ka duba. Cikin Tauba ma akwai batunsu, Allah ya faɗi matsayinsu, ya ce ya yarda da dukkaninsu, je aya ta 100 ka duba. Annabi ya auro ɗiyarsu, ya ci abinci a akushinsu, ya jajje musu sha'aninsu, shin haka ne ko ba hakan ba? Su ma sun auro ɗiyarsa, sun ci da shi a cikin gidansa, su suka kwashi tabarrakinsa, sun dace duka su sahaba. Dukka abin da suka yi wa Allah ya yafe musu in ji Allah, don haka ba sauran jidala inda yi ba gun makiri ba. Rabbi ya ce ya karɓi tuban annabi shi da dukan sahabban, kai da kake sukar sahabban ga hujja zan baka duba. Tauba nake son ni ka koma can aya ta 117, ita za ka nema ka bi ta cikin nutsuwa ka duba. Mai ƙaryar ƙaunar Rasulu ya bi tafarkin ɗan Salulu, mai zagin matar Rasulu bai bi tafarkin gaskiya ba. Mata ce gun annabinmu, ya kuma gun Saddiƙu namu, uwa ce har gun Fatimanmu, an soke ta ba zan shiru ba. Annabi da aka tambaye shi cikin al'umma duka tashi, wa ya fi ƙauna zuciyar shi? Aisha ya ce kai ku duba. Sai mu ƙyale wannan, sai kuma mu sahabbai 'yan gatan Allah. Amma sai kun buɗe baki gaskiya. Sahabbai 'yan gatan Allah shine amshin. To amshin shine sahabbai 'yan gatan Allah. Sahabbai 'yan gatan Allah. Sahabbai 'yan gatan Allah. Komai zan sai na ja birki na fara faɗar sunan Allah. Ya Allah ƙara daɗin tsira da aminci gun manzon Allah. Maƙiyin ashabu ɓatacce ne baya bin mai ƙaƙƙar milla. Allah sa soja ikamo shi ya zubo shi cikin mazubin bola. Mu gan shi a kwance cikin baro, cikinsa kamar babbar kula. Ya sha rawani ga alkyabba kamar zai mazancen Allah. Amma baya iya larabci tarkibin ƙwaƙƙwarar jimla. Da mai malam za ka yi da'awar duk jahilci ya yi ma illa. Da gangan ke inda inda a cikin magana sarkin hila.
Mai zagin Sayyidina Umar da Mu'awiya zai ga fushin Allah. Na Zariya shi ya fara gani, shi ma na Kanan ya jira Allah. Mu'awiya kun ga sahabi ne mai fada a gun manzon Allah. Yakan yi wa Annabi sakataren wahayin ƙur'an zancen Allah. Da shi Annabi ya tafi Hunainu wajen yaƙar maƙiya Allah. Laƙad taballahu, ku duba ta Mu'awiya ya shiga ba matsala. Ayar na nan a cikin Tauba, ko za ka yi bahasi wataƙila. Mai cewa na sanya mutuwa ta shahada ta zo ya fella. Ashe dama cika baki ne da makirci da kutungwila. Tutar da ya ɗauko ya wullar ya je ya ɓuya cikin bola. Ya tuba baƙaƙen kayansa, ku ba shi aron wasu don Allah. Ana ganin ta yi haka ko
Allah ya saka da alheri. Allahu akbar. Ah, ina na masallaci? Wannan ba na masallaci a ciki. Ba na masallaci. Allahu akbar. To ai mu prof ya kamata kowace rana a bada minti 3, saboda mu bane inda manzo Allah yake muna nan. Waɗannan kalmomi suna da tsada. Nayi tuntun wanda wato waƙa da wahayi ne. Allah saka da alheri. Allah kuma ya karɓa. Muna ma prof godiya, muna ma Alaramma godiya, muna ma sha'iru sunna na ƙasa da ƙasa godiya da fatan alheri. Wato galibi shayar suna ba ku san shi ba sosai, wasu ba su san shi ba, da yake nan mun cika lungu da yawa, ba wai Kaduna ko Najeriya ba, ƙasa da ƙasa, duk ƙasashen da na Afirka an su Malam Balalo yana tare da Malam Balalo kowane lokaci. Saboda haka shayar suna ne na ƙasa da ƙasa, ba wai na Najeriya kaɗai ba. Allah ya ƙara mu rayuwa albarka da zuriya. Ta ina ake cewa kiki kaka, menene ce kiki kaka? Gobe Juma'a ko ba gobe Juma'a ba?